Akwai ƙorafi na baiwar Allahn da take zargin 'yan sanda sun harban mata miji. Ina matar take? Baiwar Allah, ina kwana?
Ina kwana, Ordinary President.
Ya sunanki?
Sunana Gift Moses Monday.
Gift Moses Monday. Gift, Yaya sunan mijinki?
Sir? Sunan mijina Monday Inyang.
Ki kai abin maganan kusa da bakinki, ƙasa kaɗan. Monday Inyang, wace rana ya rasu?
Mijina ya rasu a ranar 5 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki.
Watan Agusta shekara ta 2022.
Eh.
Kafin maigidanki ya rasu, wane irin aiki yake yi?
Mijina yana sana'ar girki. Yana aiki a wani gida
A ina?
Da ke lamba na 17 layin Jesija Street da ke Asokoro, a matsayin mai girka musu abinci a gidan wani babban mutum mai suna Emmanuel Obili.
Mr. Emmanuel Obili. A nan ne mijinki yake aiki na girke-girke. To faɗa mana abin da ya faru.
Ranar 2 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki ita ce rana ta baƙin ciki da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Mijina yana tashi aiki daga misalin ƙarfe 6 na yamma ko ƙarfe 10 na dare, ya danganta da yanayin lokacin da ya gama aikinsa na dare. Wannan ranar ta baƙin ciki, ni da yara har mun riga da mun kwanta, sai na ji ƙarar mota tana shigowa gidan. Sai na tashi.
Yara nawa?
Yana da yara huɗu, ni kuma ina da yara biyu. Har mun riga da mun kwanta ni da yara, sai na ji ƙarar mota tana shigowa gidan. Sai na tashi kamar yadda na saba da niyyar in je in buɗe mishi ƙofa. Kafin in buɗe ƙofar, sai na ji yana kirana. "Mama, mama, mama." Da ji na san cewar ba lafiya ba.
Muryan ba kamar yadda kika saba ji ba.
Sai na yi sauri na buɗe ƙofar. Ina buɗe ƙofar sai na gan shi ya sauko daga cikin mota. Baya iya tafiya. Sai ya faɗi a tsakar gidan.
So he just lie down on the front of the house. He couldn't come inside. So I was now starting
Sai na fara ihu ina, "Lafiya, lafiya, me ke faruwa?" Ihun da nake yi ne ya sa maƙotanmu suka fito. Sai suka fara tambayar shi akan me ke faruwa, lafiya. Sai ya ce 'yan sanda ne. Bayan ya tashi daga gurin aiki, yana kan hanyarsa ta dawowa gida. Ya zo daidai shingen binciken ababen hawa na 'yan sanda da ke Nyanya, daidai mahaɗar cocin Redeem. Sai suka dakatar da shi, suka ce, "Mai gida, ka buɗe bayan motarka." Sai ya sauko daga cikin motar ya je ya buɗe. Sai ɗaya daga cikin 'yan sandan ya duba motar ya ga ba komai a ciki. Sai ya ce, "Mai gida, za ka iya tafiya." Sai kuma ɗaya daga cikin 'yan sandan ya dakatar da shi. Ya ce, "Mai gida, motarka tana da baƙin gilashi, ka nuna mana takardar shaidar mallakar baƙin gilashi." Sai mai gidana ya ce ba ya da shaidar takardar mallakar baƙin gilashi. Sai ɗan sandan ya ce mai to ya gyara fakin ɗin motar shi. Da yake yana tsaye a kan titi ne, sai ya ja da baya domin ya gyara tsayuwar motarsa. Kawai sai ya harbe shi.
Just like that. So immediately they shot him.
Sai wani mutumi ya ce, "A'a, me ke faruwa? Kuna so ku kashe mutumin nan ne? Malam, ka tafi."
Harsashin ya same shi?
Eh.
A ina harsashin ya same shi?
Harsashin ya same shi a bayan shi.
To, lokacin da ya dawo akwai jini a cikin motar?
Sai ya yi sauri ya zo gida, kasancewar inda abun ya faru da gidanmu ba ya da nisa. Bayan ya gama faɗa mana duk abin da ke faruwa, ni da maƙocina sai muka yanke shawarar mu kai shi asibiti domin ceto rayuwar shi. Maƙocinmu shi ne ya ja motar zuwa asibitin Nyanya, kasancewar shi ba zai iya tuƙawa ba.
So it was my neighbor that drove the car with some of us, with the cousin sister that I called daddy that come. So we now took him to Nyanya General Hospital.
Da muka shiga asibitin Nyanya, sai na fara ihun taimako. Sai malamar jinya ta fito, take tambayar mu me ke faruwa. Sai ta ce sai dai mu je asibitin Asokoro saboda su ba za su iya ba shi taimako ba. Sai ta ce kafin ku tafi asibiti ya kamata a ce ku je ku sanarwa da 'yan sanda saboda wannan kes ne na harbi. Sai muka ce to shi kenan. Muka shiga mota, sai maƙocinmu ya ce mu je ofishin 'yan sanda da ke Nyanya domin sanar da su abin da ke faruwa. Muna kan hanyar mu ta tafiya ofishin 'yan sanda da ke Nyanya, sai muka zo daidai inda abun ya faru, sai suka dakatar da mu. Eh, gurin da abin ya faru inda suka harbe shi ɗin. Sai na tambayi mijina, na ce ko nan ne gurin inda abin ya faru? Sai ya ce eh, waɗannan 'yan sandan su ne waɗanda suka harbe shi. Maƙocinmu da yake jan motar sai ya samu guri ya faka motar. Sai muka fito dukanmu daga cikin motar. Sai na ce wa ɗaya daga cikin 'yan sandan, ranka ya daɗe, muna tare da mutumin da kuka harba ɗazu. Yana cikin mota, yana buƙatar agajin gaggawa. Ku taimake mu domin ceto rayuwar shi. Sai 'yan sandan ba su ce da ni komai ba.
Please, let us save his life. After everything, we'll come back and talk the matter. So they didn't answer me.
Maƙocina ma wanda yake jan motar, shi ma ya yi magana, amma ba su ansa shi ba.
Police guda nawa ne a wurin?
'Yan sandan za su kai aƙalla guda shida ko guda bakwai. Sai muka haɗu mu dukanmu, sai muka fara shawara, muka haɗa kai muka fara shawarar me ya kamata mu yi. Da ni da maƙocina da sauran mutanen da muka fito za mu je asibiti. Sai muka haɗa kai muka fara shawarar me ya kamata mu yi. Maganar me muke yi? Su ba wani harbi da aka yi a nan. Ba wanda suka harba.
Bayan sun haɗa kai tare sun yi magana kamar suna ibada kenan.
Sai maƙocina ya ce, a nan gurin ne saboda shi mutumin shi ya faɗa da bakin shi ya ce nan gurin ne aka harbe shi kuma ku ne waɗanda kuka harbe shi. Sai ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce ku daina wannan musun, ya kamata mu san yadda za mu yi domin ceto rayuwar wannan bawan Allah. Sai ya ce ga ofishin 'yan sanda nan kusa, mu shiga mota mu je.
Heard the man voice. All of us go and enter the car back. We drove to police station. So on getting to a police station,
Da muka je ofishin 'yan sandan sai muka tarar da DPO. Bayan na gama yi mishi bayanin duk abin da ya faru, sai ya ce ga takarda da biro in rubuta sunana da kuma lambar wayata. Sai DPO ya haɗa mu da 'yan sanda guda biyu domin su raka mu zuwa asibiti.
Da farko mu yaba ma wannan ɗan sandan na farko da ya ba su shawara. Allah ya ƙara mai girma ya kuma ƙara tsare shi. Sai shi ma kuma DPO da bai ɓata musu lokaci ba ya rubuta musu takarda sannan kuma ya haɗa su da jami'an 'yan sanda har guda biyu. Shi ma Allah ya tsare shi ya ƙara mai girma. Kin san sunan DPO ɗin? Za mu nemo sunan.
A'a, ban san sunan DPO ba.
Za mu nemo sunan shi saboda mu yi magana a
DPO ina ne?
DPO reshen Nyanya.
A 2 ga watan Agusta kenan.
A ranar 2 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki.
To ko da an mashi transfer, record zai nuna mana cewa wane ne DPO a wannan lokacin. Ci gaba, muna sauraron ki.
Bayan DPO ya haɗa mu da 'yan sanda guda biyu, sai ɗaya daga cikin 'yan sandan da DPO ya haɗa mu da su ya nuna alamar baya so ya tafi. Haka dai ya ta ɓata mana lokaci har na tsawon minti 30.
Kuma mijinki yana nan yana ta zuban jini.
Kafin nan daga bisani ya zo muka tafi. Sai muka kama hanya muka tafi asibitin Asokoro. Da muka je asibitin, sai malamar jinya ta fito take tambayar mu me ke faruwa. Na gaya mata abin da ke faruwa. Sai ta ce ba za su iya ba mu agaji ba, sai dai mu tafi National Hospital.